Garba Aliyu Zaria, muƙaddashin edita na gidan Rediyo Faransa International sashen Hausa. Yau 21 ga watan Mayu kenan za mu ce ko hijira 2017, rana ce da sashen Hausa na Radio France International ya cika shekaru ɗai-ɗai-ɗai 10 da kafuwa da yaɗa shirye-shiryen sa cikin harshen Hausa zuwa kowane kusurwa, zuwa kowane lungu na sararin Subhana. Wannan ne yasa muke wannan taro domin mu addu'o'i, mu gode wa Allah, a ci abinci tare da wasu daga cikin masu sauraronmu da ke sassa daban-daban na duniyar nan. In ka lura, akwai waɗanda suka zo daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, akwai waɗanda suka zo daga Ghana, akwai daga Benin, akwai daga sassa daban-daban da ke kusa da Najeriya, tunda muna da yaɗa waɗannan labarai ne daga yawanci da ƙaramin ofis ɗinmu da ke birnin Lagos a tarayyar Najeriya. Saboda haka muna gode wa Allah ne, kuma muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna mana na baɗin baɗaɗa mun yi shekaru barkatai kamar yadda sauran kafafen yaɗa labarai da ake da su a sassan masu magana da harshen Hausa ke da.
To, wannan biki ko kana ganin yana da matuƙar tasiri musamman tsakanin ku wannan kamfani da kuma masu sauraron ku?
Kwarai da gaske akwai kyakkyawar dangantaka, kasancewar tun da aka kafa wannan sashe na Hausa na Radio France International ba mu taɓa fuskantar wata matsala ba, kuma muna ayyukan daidai tsarin da wannan wato tasha ko tsare-tsaren aikin sadarwa, aikin jarida ya buƙaci a yi. Saboda haka ba ma fargaban komi domin akwai ma'aikata da suka shahara. Ni ɗin nan idan ka lura na daɗe ina wannan aiki, na kusa shekaru 35 zuwa 40 ina wannan aiki. Aikin da na tsare kenan, aikin da na iya kenan. Saboda haka akwai kuma wasu waɗanda akwai ƙwarewan sosai su ma, shi ne sa kaga mun sami irin wannan kyakkyawan nasara da kuma kyakkyawar hulɗa da sauran kafofin yaɗa labarai da kuma wasu dai da masu sauraro kawai a taƙaice.
Wannan gidan rediyo naku ya samu babban yabo, ya samu babban yabo ga masu sauraron ku. Me kuke yi don ganin kun riƙe wannan kambi naku kun kuma ƙara huɓɓasa fiye da yadda ma kuke a yanzu?
Eh to, abu ɗaya ne: mu tsayar da gaskiya, mu tsayar da kuma mu riƙa bin sharuɗɗan da aikin sadarwa, aikin jarida ya tanadar. Kuma in ka lura ba wai ma'aikata ne, tarin ma'aikata ne ke sa rediyo ta yi fice ba. A'a, akwai kayayyakin aiki na zamani wanda ya kamaci kowace tasha ta na rediyo, na talabijin su yi amfani da shi. Kuma mu a zahirin gaskiya ana da irin waɗannan kayayyakin aiki na zamani waɗanda na'ura ɗaya za ta yi aikin mutum 20 ko fiye da haka a yadda ake abubuwan a da. Saboda haka baya ga kayayyakin aiki akwai ƙwarewa kuma akwai halaye masu kyau. Ma'aikatanmu ina ganin babu wanda za a yi shakkan bashi kowane tasha ne, kowane irin aiki ne, ba sai an tsaya an sa mashi ido a ga yadda zai yi ba. A'a, duk aikin da ka ba mutum na rediyo zai yi iyakacin ƙoƙarinsa ya ga cewa ya yi abin da ya kamata. Wannan shine. Amma ba zan iya cewa ba a samun kurakurai ba, amma nasarori da kuma jajircewa da ƙoƙarin ganin cewa an yi aikin yadda ya kamata shine kan gaba.